A yau a kafar labarai ta Edmond Media Hausa tana garin Lagos a nan yankin Oshodi, inda muka ziyarci ɗaya daga cikin matasa kuma zakakuran 'yan kasuwa, musamman masu harka a ɓangaren gwangwan. Kowa ya san wata sana'a ce sana'ar gwangwan, kowa ya san matsayinta a wannan lokaci. Haka ne ya sa muka zo mu tattauna da wannan zakakurin matashi domin mu ji daga gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Usman Yusuf Siraj Ɗanbatta daga jihar Kano. Kuma an haife ni a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, a nan na taso na makarantar primary school wanda na yi Batta Primary School Ɗanbatta. Daga nan na matsa na junior secondary school da senior secondary school ɗina a Government Secondary School Ɗanbatta, wanda daga nan aka shiga gwagwarmaya ta rayuwa, yau ga mu a Lagos. Kuma cikin ƙaddarawa ta Ubangiji Subhanahu wata'ala gani tare da wannan gidan jarida naku mai girma a wannan ƙasa, za mu tattauna akan kasuwancin da ya danganci gwangwan a Najeriya.
Na'am, to za mu iya cewa sana'ar gwangwan ce ta kawo ka Lagos?
Eh, zancen sana'ar gwangwan ce ta kawo ni Lagos. Saboda idan ina iya tunawa, a 2019 da aka yi COVID-19, da farko ina ɗan kasuwanci a gida mabambanta, wanda COVID-19 da aka yi ita ta kawo ƙarshen kasuwanci na sai da robobi a gida. Daga nan kasuwa rayuwa ta yi zafi, tunda inda matashi yana zaune babu aikin yi, babu kuɗi, dole tunani zai yi mishi yawa. Wani daga nan ya faɗa halin, ya faɗa wani yanayi wanda bai kamata ba. So inda Allah ya mini taimako, sai na fara tunanin in taho Lagos, saboda akwai 'yan unguwanmu, makota da sauransu wanda na ga suna zuwa Lagos din suna neman kuɗi, kuma alhamdulillah Allah ya sanya albarka a rayuwarsu.
Na'am, ta yaya COVID-19 ta kawo ƙarshen sana'ar da ka daɗe kana yi a Arewa? Ta wani ɓangare?
So kafin in fara wannan sana'ar ta siyar da robobi, wanda a lokacin shagona yana a birnin Kara.
Wani irin robobi kenan?
Robobi na harkan abinci, kayan kicin da sauransu, sababbi.
sababbi.
Ina zuwa kasuwar Wambai ne da ke Kano, sai in siyo in zo in kasa a shagona ina saidawa. To dama ban daɗe da fara wannan kasuwancin ba, saboda da gidan gona gare mu wanda yake na Gesa Poultry Farm. So shi kuma da aka samu wasu virus suka shigo suka kashe wannan kajin da sauran dai crisis da aka yi fama da su a gidan gonan, ya kawo ƙarshen wannan gidan gona. Sai na zo na buɗe wannan kasuwanci na siyar da robobi da kayan kicin da kuɗin da basu taka kara sun karya ba. Wanda daga ƙarshe Allah ya sanya albarka a ciki, kasuwanci yana haɓaka. Ana cikin haka sai COVID-19 ta zo, aka rufe manyan kasuwanni da muke zuwa mu iya saro kaya a gurinsu. So ya zamana kenan dole sai dai mu fito mu siyar da kayan da muke da shi, ba mu da babu inda za mu je mu siyo wasu, kuma za a ci za a sha. Daga ƙarshe ma aka zo aka rufe ita wannan su wannan kasuwannin da muke fita su kansu.
A wani Kasuwanni kenan a lokacin?
aka rufe. A Wambai. A Kano State kenan. So kaga tunda babu inda zaka je ka siyo kaya, zaka siyar da naka, kuma zaka buƙaci ka ci abinci, ka ɗan yi buƙatunka na rayuwa. Kuma dama jarin ba wani babba bane ba. Daga ƙarshe dai kan a gama wannan COVID-19 ɗin, jari na ya ƙare, tunda dama jarin ba yawa gare shi ba. So sai rayuwa ta canja, abubuwa suka yi zafi. Mutumin da ya ɗan saba ya kashe 5, 10, yau babu. Kuma babu hanyar da za a samu, tunda mahaifinmu ya rasu. Ka san yadda rayuwa ta maraici take.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya hayyu ya qayyum. In da baka da matsala na wani financial issue da sauransu wanda yake financing ɗinka babu shi, dole zaka haɗu da jarrabawa kala-kala. Ne ta tunani menene mafita a rayuwata. In na ƙulla wancan in kunce, wani lokacin ko bacci bana iya yi. Haka nake ta tunani. Daga ƙarshe dai na yanke shawara cewa ya kamata in taho Lagos neman kuɗi kamar yadda na ga abokaina suna yi. Tunda kafin nan na ɗan fara, kafin in yanke shawarar, na ɗan fara tuntuɓar abokaina da suka fara zuwa Lagos, sai in ce ni fa ina son zan zo Lagos ɗin nan. So ka san yanayin yadda nake a time ɗin, ana ɗan gani na kamar haka ban saba da wahala ba, duk da ba wai ban saba da wahala bane ba. Akwai wanda kawai dai zaka ga yanayin shi kamar irin ba zai jure wahala ba, ko kuma yana da sanyin jiki.
Ba zai jure wahala ba.
Kuma ita Lagos kowa ya san guri ne na gwagwarmaya.
Guri ne da sai ka iya Tsalle-tsalle.
Allanka. Kwarai da gaske. To wannan dalilin sai suka dan wasu ma har suke mocking ɗina.
Lagos da atuwa, akwai wanda ya yi min alƙawari, ya ce idan na zo Lagos zai ɗauki cina da shana na kwana 30.
Saboda yana ganin
Yana ganin ba zan iya ba. Haka dai ni kuma duk ina ta wannan ne ƙoƙarin in haɗa data in ji yaya Lagos ɗin take. Wanda na tuntuɓa zai ce Lagos akwai wahala. Ni kuma abin da nake dubawa, talaucin da nake a ciki a lokacin ya fi komai wahala. Rashin kuɗi da nake fama da shi ya fi komai wahala. A lokacin na sa a raina duk wani irin challenge da zan fuskanta a rayuwa domin in tashi in tsaya da kaina da ƙafana, in taimaki kaina da wa'anda Allah ya kaddara in taimaka, zan fuskance shi.
Na'am, to za mu iya cewa bayan corona kenan ka zo Lagos a wata shekara, sannan ya aka faru?
Na zo ne a 2000, ƙarshen 2019, farkon 2020, farkon 2020. Wanda a lokacin da na bayyanar da ra'ayina wa mahaifiyanmu kan cewa na gaji da zaman garin nan, don haka zan tafi Lagos. Ta riga ta sani, hatta a gida ana ganin ina da ɗan sanyin jiki ko ragwanci haka, sai ta ce ba zan iya ba, don haka in yi haƙuri. Lagos ɗin nan fa an ce wahala ake sha, kaza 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 kaza, kai kuma ga yanayin yadda kake. Sai na ce ni dai gaskiya ina so in tafi. Ta ce a'a. Haka aka yi ta tirzawa, na tirje akan sai na taho. Akwai yayanmu, yana daga cikin manyan yayyanmu, ana ce mishi Malam Abba, kowa ya san shi, da sauran yan uwa. Haka aka yi ta tattaunawa a kai, ba dai a so in tafi. Wani ya taɓa cewa, to kai da jan ruwa ma yake baka wahala, ka ja ruwa da zaka yi amfani da shi sai ka zauna kana son jiki, kai ne zaka iya tafiya Lagos neman kuɗi? Haka dai aka yi ta fama. Yayanmu Aliyu Yusuf, wanda ake kira da Aliyu Getso Senator, shine ya fara karfafar gwiwa ta a time din akan cewa in tafi. Akwai abokina a Ɗanbatta wanda shi kuma a waje shine wanda ya fara sanin zan tafi Lagos, ana kiran shi da Mai Dala Ɗanbatta. Lokacin da na je na tattauna da shi, abin da ya fara ce min shine, "Usman, ka tafi, ga mutanen nan na ƙauyukan Ɗanbatta sun je Lagos ɗin nan sun yi kuɗi, wala Allah arzikinka yana can, idan ka je mu ma sai mu biyo ka daga baya." Haka ake.
Shi yana ina kace?
Yana nan a Ɗanbatta. Ana kiran shi da Mai Dala Ɗanbatta. Shine mutum na farko da ya fara karfafan gwiwata, kuma shine mutum na farko a duniya wanda ba ɗan cikin familin mu ba, ba ɗan gidanmu ba, ya san cewa zan tafi Lagos. Wannan dalilin, bayan an zo an sake tattaunawa a gida, aka ga dai na turje, sai aka ce to a yi min addu'a in tafi. Yayan mu ya amince, shi kuma ɗayan yayan namu ana kiran shi da Aliyu Yusuf, ya kirawo abokin shi a nan Lagos, ana ce mishi Maharazi Dan Boko, ya gaya masa cewa ga ƙanin shi nan zai zo Lagos neman kuɗi gurinsa, sana'a gwangwan. Duk da an san ana jin ba zan iya ba. Babban challenge ɗin da na haɗu da shi a rayuwa shine ba za ka iya ba.
Na'am, mutane suna cewa ba za ka iya.
Yau Mutane suna cewa ba zan iya ba. Ina gaya maka, ba wai mutane ba, har cikin gidanmu an ce ba zan iya ba. Mahaifiyata ma ta ce ba zan iya ba. To waye ya rage wanda zai ce zan iya? Ka fahimta?
Kuma sai ai wannan ina jin ko shine ya baka ƙwarin gwiwa. ka nuna za ka iya kenan.
Shine ya bani ƙwarin gwiwa. Shine ya bani ƙwarin gwiwa. Lokacin da na zo Lagos a time ɗin 2020.
Wace shekara kenan?
Ba ni da kuɗin motar da zan zo Lagos. Ina tunawa na baro Ɗanbatta da kuɗin da bai haura 2,000 ba. Yayanmu Malam Abba shi yayi wa wani magana, direba ne na motan Aliko. Ana kiran shi da Salisu Comrade, Allah ya saka mishi da alkhairi, da yake abokinsa ne, unguwar mu ɗaya. Sai ya ce mishi akwai ƙanina yana son zai bi ka ka tafi da shi Lagos. Da Allah ka ajiye shi a guri kaza, zai je neman kuɗi. A lokacin muka taho a wannan motar ta Aliko, kuɗin mota daga Ɗanbatta zuwa Kano, Salisu Comrade shi ya biya mu. A cikin wannan babban motar da muka taho ta Aliko, mun kai wajen mu biyar, da akwai shi Salisu Comrade direban motar, akwai wani yaron shi ana ce mai Habu, amma shi ba ɗan Ɗanbatta bane ba, da tare da wasu mutum biyu da ya taho da su daga ƙauyen su, da kuma akwai wani ana ce mishi Abdullahi Bobo, a Ɗanbatta yake a birnin Kara a lokacin shi, yanzu haka ma na san yana kasuwanci a nan tashar Goron Maja a Ɗanbatta. Haka muka taho a hanya ana ta tattaunawa da sauransu, su kansa sun san suna ganin ba zan iya ba. Akwai da yake ina taɓa harkan siyasa, akwai wani da nake ɗauka shi a matsayin uba a siyasa, ana kiransa da Alhaji Okashatu Bello Ɗanbatta, tsohon sakataren ƙaramar hukumar Ɗanbatta a wancan lokacin. Muna aiki, ina mishi aiki a matsayin mai taimaka masa a ɓangaren midiya da harka ta siyasa da sauransu, saboda a lokacin yana takarar ciyaman na ƙaramar hukuma. Kuma ana tsaka da wannan aikin na aji na taho Lagos, ban ma gaya mishi ba.
Ka taho
Sai da muka shigo Lafai, yankin Lafai, na kira shi a waya na ce mishi ni na tafi Lagos. Ya fara faɗa saboda yana ganin, kuma kowa kaga yana ganin cewa Lagos kawai wani guri ne da sai kamar wanda ya rasa gata zai zo, ko kuma wani mai laifi ya gudu ya taho. So abin da mutane suke fara duba a lokacin, Yanayin tarbiyya ta yanda za ta kasance da kuma me yasa ba zan tsaya in yi karatu ba. Abin da ya fara min magana kenan, karatu. Akwai shi ma wani, Allah ya saka mishi da alkhairi, mutumin kirki ne, ana tsohon chairman party na APC a Ɗanbatta, Honorable Najib Mahmud Abdulsalam, wanda shi ne ya taɓa biya mani jarabawar gaba da secondary bayan na zana exam a 2016. Na samu matsalan English, dalilin da ya sa amma lokacin ban ci gaba da karatu ba kenan. Kuma na ci gaba da harkokin gwagwarmayar rayuwa, muka haɗu da shi a wani ofis, na je na gabatar da wasu ƙudure-ƙudure da za a ba tsaftace media da sauransu. Sai ga a'a, ya za a yi wannan yaron mai tunanin irin wannan a ce baya zuwa makaranta? Ya tambaye ni dalili, na ce gashi gashi, sai ya ce to ya alƙawarin zai biya mun kuɗi in je in gyara exam ɗita. Na gyara exam ɗita, ta yi kyau, amma ban tsaya na ci gaba da karatu ba, na taho. Da ya ji labarin ina Lagos, ran shi ya ɓaci. "Usman, me yasa ba za ka tsaya ka ci gaba da karatu ba?" Ni kuma ina ganin karatu babu sponsorship, babu wanda zai financing ɗinka, ba zai yiwu ba. Kuma ya ci a ce yanzu ina iya taimakawa kaina da wasu da suke a ƙarƙashina ko kuma wani abu makamancin haka, amma still a ce ina zaune ina neman wani ya taimaka min ne, na ga ba zai yiwu ba. Shi yasa sai na balle na taho Lagos. A lokacin da na zo Lagos, gwagwarmaya ta fara.
Ya tafiyar ta kasance? Ka ce ka shiga trailer, motar Dangote. Kwana nawa kai a hanya?
Motar Aliko Oil.
Ok, Aliko Oil.
Yeah.
Kana nufin tanka kenan?
Tanka, ka san bayan ta akwai ɗan gurin zama haka a cikin A gaban mota.
A gaban mota. To kwana nawa kai a hanya?
Ina tunanin zan iya tuna mun yi kwana 3 ne a hanya.
A da ka taɓa yin tafiya kafin ka zo Lagos, ka taɓa yin tafiya wajen Kano ne?
Tafiyar da na taɓa yi a duniya mafi nisa shine Kaduna da na je a 2017, na je familin mu na can, muka ɗan gaisa da su.
Na'am, wannan shine ya zama tafiya mafi nisa. To ya tafiyar ta kasance?
Gaskiya tafiya to alhamdulillah, tunda ban fuskanci ƙalubale na abinci a hanya ba. Duk inda muka tsaya, wannan Salisu Comrade, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ɗauke ni tamkar kanansa. Shi zai sai mun abinci, ya sai mun ruwa, yayi da duk sauran abubuwan da ya kamata a yi. Har muka shigo Lagos. Wannan 2,000 da wani abin da na baro Ɗanbatta da su, da su na zo Lagos. Ban kashe ko kwandala ba a hanya. Yawa,
To sai ka samu kanka bayan ka shigo cikin garin Lagos?
Bayan na shigo cikin garin Lagos.
Kuma ka ga Lagos dai, ka daɗe ana Lagos, Lagos, Lagos. Yadda kake tunanin Lagos a mafarki ko kuma a nazari, da ka zo ganta a zahiri, akwai bambanci?
Yadda nake tunanin Lagos a nazari ko mafarki na a matsayin birni mafi girma a Najeriya a lokacin, gaskiya kamar yadda nake tunani a haka da na zo haka na tadda Lagos. Saboda dama kaga ina harkoki na social media, ina bibiyan labarai da sauransu. So duk wanda yake amfani da media a wannan zamanin babu wani abu da
Da zai kauce mai a wannan
To amma sai da yadda na yi tunanin zan tadda rayuwar kuma a Lagos, duk da na ji an ce akwai challenge, to kuma ba haka ne tunani.
Me yasa?
A lokacin da na ƙarasa gurin wanda na zo Lagos neman kuɗi, harkan gwangwan, shi wannan Maharazu ɗan Boko, Allah ya saka mai da alkhairi. Guri ne kamar yadda ka ga nan gurin a zagaye da zinc. To a ƙaramar hukumar Bariga ne. Ana kiran gurin da Popular Street, amma yadda ake kiran shi a cikin gari shine Cocola Street. Ka fahimta? To shi kuma compound ne, gida ne aka rushe, sai aka zagaye shi da zinc kafin a zo a fara aikin gida.
Na'am, aka zagaye shi da kwano da kwano, da langa.
Yawa, da langa-langa. So a wannan time din ina ganin, saboda ni yanda nake tunani, tunda na san Lagos birni ne, in na zo Lagos za a sauke ni a wani hotels ne, wani babban masauki ko wani abu makamancin haka. Tunda ina ganin ina ta wuce manyan benaye da manyan hotels da manyan gidaje, a tunani na irin nan zan rayu.
Gidaje da sauransu.
Sai na ga an shigo da ni guri duk zan iya cewa ma bola ce, tunda a lokacin na shigo ban sanya abin yake ba. To duk bola ce da sauransu. In taƙaice maka, a wannan time din dai ko abinci ba zan iya ci a wannan gurin ba.
Saboda yanayin
Yanayin da na ga gurin. Tun da na shigo, su kuma dama sun samu labarin zuwa na. Ina shigowa aka gani tare da sauran abokan kasuwancin shi na gurin, aka kama ihu. Dama da ranar Juma'a na karasu. Ana cewa Monday ce, Monday ce. Ni ban fahimci me Monday ce ba. Ashe ana cewa Monday zan koma.
Wai ba ka iya aikin ba.
Ba zan iya jurewa Ba zan iya aikin ba. Monday zan koma. Ka kenan na zo Friday, an samu ranar komawa Monday, kwana 2 kenan. Wannan abun da na fahimta.
To me yasa suka yi tunanin haka?
Kamar yadda na gaya maka, yadda aka ga yanayi na, kamar ina da sanyin jiki, kuma fata ta dai ga ta nan, za a ga kamar ban san wahala.
Saboda yanayinka. Kaman Balarabe.
A'a. To wannan abun a lokacin akwai wani yaya ne a guri na, tunda unguwanmu ɗaya suka taso tare da yayyenmu, ana kiran shi da Malam Mamman. Sai ya siyo min Maltina da bottle water, aka kawo abinci irin na tarfar bako da sauransu. Amma saboda yadda na gama, yadda na ga yanayin gurin, Ba zan iya cin abinci ba. Ba wanda ya san dalilin da yasa ban ci abinci a lokacin ba.
Na'am. Kana jin yunwa.
Saboda zuciya Duk da ina jin yunwa, amma zuciyata tana kyamar gurin ne. Sai dai bottle water da Maltinan kaɗai na iya sha.
Baka iya ka ci abinci a wurin saboda yanayin environment ɗin.
Ban iya na ci abinci a gurin yawa Saboda yadda nake ganin gurin ba tsafta. Sai a raina na ji ba zan iya ba, saboda a ce a nan zan rayu. Abin da ya fara zuwa raina kenan. Sai aka ce shigo ka ajiye jakarka. Wani ɗaki ne da aka yi shi da langa-langa.
Kwano, eh, kwano da kwano.
kamar Bata ce haka aka yi shi da langa-langa. Aka ce in shigo nan in rataye jakata. Lokacin mai bi an ba a daɗe da yin ruwa ba a satin, ina shiga sai na ji na shiga cikin ruwa, ruwa ya shigo Ciki kuma freezer ne, irin freezer da za a doke a ɓare karfanta.
A cikin ɗakin.
To an shimfiɗa Yawa, an shimfiɗa ta a ciki a matsayin gado, an saka kwali a matsayin katifa, sai net.
Wanda ake ajiye kayayyaki.
Aka ce a nan zan ajiye katifa ta, kuma nan ne gurin kwana.
Kwananka.
Wannan abin ya ƙara saran mun da gwiwa. Na ji ba zan iya ba, amma in na tuno talauci, rashin kuɗi, matsin rayuwa da na baro, sai ya ƙara mun ƙwarin gwiwa in zauna in fuskanci challenge ɗin da yake gabana.
Ka baro a gida. Ya za ka iya.
Da kuma yawan cewa ba zan iya ɗin ba, saboda kada a mun dariya na gaza, sai na haƙura na zauna na ci gaba.
Shi yasa sai ka daure.
Haka aka fara. Zuwa ranar Monday aka haɗa ni da wanda zai koya min kasuwa, fita gari kenan, a nuna min yadda ake tura baro, duk da dama na iya tura baro tun ina gida. A nuna min yadda ake kaɗa samfur wanda mutane za su ji alamun ƙara, mai siyan kayan gwangwan ya shigo unguwa, yadda ake siyan kayan, bambance ƙarfe da sauran kaya da irinsu. So Allah ya ji kanshi ya gafarta masa, sunan shi Mammanaju, muna ce mishi Sarki Mammanaja a Ɗanbatta. So a wannan time din aka haɗa ni da shi, Allah ya gafarta masa, Sarki Mammanajo. Dan unguwanmu ne a Ɗanbatta. Muka haɗu da shi a nan, ya rasu.
Ya rasu kenan.
Hatsarin mota ya yi ina tunanin 2021 kenan, a hanyar shi ta komawa gida. Allah ya karɓi rayuwansa. Allah ya ji kanshi ya gafarta masa. Shi ya koya min ya ake siyan kaya a gwangwan, ya koya min yadda ake kaɗa samfur, ya koya min komai da komai da ake yi a kasuwar gwangwan na wannan lokacin, a matsayina na mai tura baro in fita in nemo kaya. Na fara gwangwan ne daga, zan iya ce maka, daga level zero. Ka fahimta?
Grassroots can ƙasa.
Grassroots kenan. Shine ka zo baka san komai ba, ka fara daga matakin farko zuwa yau gani a matsayin mamallakin kamfanin Getsa Scraps and Multipurpose Company Limited, alhamdulillah.
Na'am. To cikin shekara nawa haka fara wannan sana'a har ka daga matakin farko mai zuwa ya so kaya a baka kuɗi ka je ka so kaya, har ka zo ka mallaki kamfaninka, cikin shekara nawa?
Yanzu dai duka har zuwa wannan mataki da muke a kai, shekara ta 5 kenan, za mu shiga ta shida a cikin wannan kasuwanci na recycling.
Ok, ko to me ya kamata mai sauraro ya sani? Za a ce a cikin shekara 5 ka fara sana'a daga farko har ka zo ƙololuwarta. Yanzu inda wataƙila ma karatu ka je kana yi, za a iya cewa wataƙila yajin aiki da me baka ma gama digiri ba. Misali ma an gama an zo ana neman kuma aiki, amma yanzu gashi ka zo ka fara abu tun daga zero level. Misali za a iya cewa kamar daga primary har ka je jami'a cikin shekara 5 a wannan sana'a. Ta yaya ya aka yi, me wani irin abu ne ya taimake ka ka cimma wannan matsayi da ka kai?
Hakan ba zai rasa alaƙa da irin gwagwar ko in ce ƙalubale da na fuskanta na rayuwar ba. Kamar yadda na gaya maka, wannan ƙalubale na rashin kuɗi ko kuma rashin aikin yi ya bani gudunmawa sosai na in na zo na yi kamar zan sare in haƙura da harkar, sai in tuna da talauci, in tuna da babu, sai in ga to yana da kyau in tsaya in fuskanci kowane irin ƙalubale. Bayan nan, idan na ce maka ga wani takamaiman point wanda har yau na kasance a wannan matsayin, bayan addu'ar mahaifiya da ƙoƙarin kyautata musu 'yan uwa da mahaifiya, to na yi ƙarya, saboda akwai wanda sun kai shekara 30, 20 yanzu suna zuwa Lagos. Amma alhamdulillah, ba gori ba, ba alfahari ba, ba su samu irin baiwa da albarka da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin al'amuranmu ba. Kuma ba da mun fi su wayo ba, ba da mun fi su dabara ba, ba da mun fi su ilimin sanin kasuwanci ba. Sai don kyakkyawar zuciya da kuma ƙoƙarin kyautata wa 'yan uwa da mahaifiya. Bayan nan kuma ƙoƙarin bibiyar yaya kasuwanci yake tafiya a duniya, neman ilimi shi, saboda mutane abin da suka kasa ganewa shine ilimi ba dole sai ka je makaranta ba, kuma ba dole sai an baka certificate ba. Daga inda kake, experience Sometimes ya fi madarar ilimi da za a zauna da kai a aji a koyar da kai. Ina tunawa kamar yadda mai littafin Rich Dad Poor Dad yake cewa, a lokacin da wa'annan yaran suka je suka samu mahaifin ɗaya daga cikin su, Mike kenan, ya koya musu yadda ake neman kuɗi ko kuma yadda ake samun kuɗi. Sai yake ce musu zai koya musu, amma sai in sun amince za su yi mishi wani aiki. Da suka amince za su yi wannan aikin, ba tare da sanin menene ba, dan sun yi yunkurin su san menene aikin, sai ya ce musu kawai, "Take it or leave it." Da ƙarshe dai da suka ga ba zai ba su amsa ba, sai suka ce, "Take it." So a wannan lokacin sai ya koya musu yadda ake neman kuɗi ta aiki. Bai ajiye sa a aji ba, dan ya gaya musu, "Zan koyar da ku ne yadda ake neman kuɗi ko ake samun kuɗi, ba kamar yadda ake koyar da kasuwanci ko kuma ilimi a cikin aji ba." Sai ya ce zai ɗauke su ya kai su supermarket ɗinsa suna goge-goge da share-share da sauransu, wanda zai na biyan su 10 cent per hour. Suka ce sun amince, za su na aikin awa 3 kullum a sati, ranar Asabar kenan. Bayan sun yi aikin sati 3, suka ga sun gaza, kuɗin da ake biyan su bai kai kuɗin da ya kamata a biya su ba. Wanda ya ƙarshe ya ce ya haƙura da aikin shi, ba aiki ya zo a bashi ba, karatu ya zo a koya mishi ne yadda ake samun kuɗi. Sai kira yaron yake mishi nasiha, kuma yake nuna mishi, to shi samun kuɗi ko kuma karatun kuɗi ba ana koyan shi a aji ba ne ba.
Sai a kasuwa kenan.
Sai a kasuwa.
Inda ake harka.
Yawwa, ina fatan ka fahimta. To ilimi na kasuwanci, duk da ana karatu na kasuwanci a aji, amma asalin tsantsar ilimi na kasuwanci Yana kasuwa, tare da bibiyar manyan 'yan kasuwa na duniya da kuma wanda suke kusa da kai.
yana kasuwa.
Kana ɗaukan darasi daga rayuwarsu, inda suka faɗi da inda suka tashi. Wannan zai yi matuƙar taimaka maka a cikin kasuwanci. So wannan da shi ne a taƙaice.
Na'am. To idan za mu iya cewa, me ya kamata a ce mutumin da ya samu kanshi a cikin irin halin da ka samu a baya yake so ya zo ya shiga ya yi sana'a har ya zo ya samu wannan, ya kai wannan mataki naka. Me ya kamata mutum ya sa a rai? Mutum ne ya zo an fara an koya mai sana'a, an fara bashi kuɗi ya je so kaya. Me ya kamata ya kula?
Abin da ya kamata ya fara sawa a ran shi zai iya. Babban abin da yake cutar mutane shine mindset. So more especially yan uwanmu matasa, ko in ce matasan 'yan kasuwa, babban kalubalen da suke fama da shi a kasuwanci, da zaka zo ka ɗauko kasuwanci ka ga wane da shine matashin mai kuɗi ko kuma matashin ɗan kasuwa da yake tashi a yankin su shekara 10, amma yau sai ka ji babu shi. Dama saboda ya sa a ran shi kasuwancin da yake yi don kawai surviving rayuwa ne, ya nemi na tuwo ya ci abinci. Shi sa to ko ya samu kuɗi, ba shi da management ɗin da zai iya maintaining wa'annan kuɗin da ya samu a cikin kasuwa. Ko ya samu dama, ba shi da experience ko kuma hangen nesa ne faɗaɗa kasuwancin nasa, yana hango kan shi yau a sahun irin su Dangote, Bill Gates, Elon da sauransu. Kullum mutum zaka ga matashi yana neman kuɗi ne tare da sa ran kawai ya samu kuɗin da zai aure, ya samu kuɗin da zai ɗan gina gida, ya ɗan samu 'yan jarin da zai koma ya zauna yana ɗan cin abinci har ya mutu. Yana da kyau matasa su canja mindset ɗinsu a harkar neman kuɗi da kasuwanci. Ka samu yaƙini da imani akan kasuwancin da kake yi cewa Allah zai taimake ka. Kai aiki tukuru domin tabbatuwar nasaranka. Cire tsoro, fuskanci ƙalubale, yadda da risk, amma ka samu ilimin da za ka yi maintaining da managing risk. Saboda ba a taɓa avoiding risk a rayuwa. Babban mistake ɗin da za ka fara yi a duniya shine kana gujewa risk. In dai za ka na gujewa risk, to ba za ka rayu ba. Accept it, amma ka san hanyoyin da za ka bi kai managing ɗinsa.
Na'am, idan muka duba yanzu a wannan lokaci, sana'ar gwangwan duk da mahimmancinta da taimakon da take wajen tsaftace gari daga shara, abubuwa masu hatsari da sauransu, amma akwai ƙalubale babba da wannan sana'a take fuskanta. Musamman ba sai na tsaya na yi dalla-dalla ba, zan so kaɗan hararawa mai kallon mu da mai sauraron mu gudunmawar da wannan sana'a take bayarwa, sannan sai mu zo ga ƙalubale.
To alhamdulillah, kafin in taɓa wannan ɓangaren, yana da kyau mu koma tarihi na shi kansa asalin kasuwancin bola jari a Najeriya. Wato recycling business kenan. Idan zan iya tunawa, gwamnati ce ta fara ƙirƙirar ministrin da za ta kula da harkokin recycling ma da komai da komai a Najeriya. Hatta kamfanin da zai fara harkokin recycling a Najeriya, gwamnati ce ta ƙirƙire shi, ta ƙirƙiri ministrin da komai da komai.
A wani lokaci kenan?
An fara Haƙo ko gano ma'adanin ƙarfe ne a Najeriya, ina tunanin zan iya tunawa a 1904 ne ko 19 wani abu makamancin haka, in zan iya tuna shekarun.
Na'am.
So Yawa, da daɗewa.
daɗewa.
Kuma in zan iya tunawa a is it Kogi ne, Kogi State ne, ina tunanin aka fara gano wannan ma'adanin na ƙarfe, wanda zuwa 1945 or 1948 gwamnatin Najeriya ta sahale ko kuma ta nemi a samar da ministry wacce za ta na kula da ma'adanan ƙarfe da kuma waste abubuwa da za a na recycling ɗinsu. Tafi tafi zuwa 1960 wani abu ne, in zan iya tuna, saboda na ɗan manta shekarun, so da yawa abubuwa sukan yawa, riƙe shekaru da sauransu yakan ba da wahala, yanayin hayaniya na kasuwanci da sauransu. Amma dai a wannan lokacin aka samar da ministrin da za ta na kula da wannan abubuwan tarkace da kuma ma'adanai na su ƙarfe da sauransu. Zuwa 1975, in zan iya tunawa, aka samar da kamfanin Ajaokuta, wanda an ƙirƙire shi ne domin sarrafa ƙarafuna da sauran irin wannan waste abubuwa a Najeriya.
Kana nufin harkan gwangwan ma da gwamnati ta ƙirƙira ma ya girmama kamfanin Ajaokuta kenan.
Haka. Ai tunanin samar da kamfani ko kuma wata ma'aikata da za ta na lura da wannan abubuwan ne ya kawo ma har aka ƙirƙiri wannan kamfanin. Saboda in dai ba na manta ba, Ajaokuta an samar da shi ne a around 1970 to 1980. Shi kuma tunanin samar da haƙo ma'adanan ƙarfe is about 19 wani abu. Is it 05 or 04? Ba zan iya tuna shekarun ba. Tunanin samar da ministrin kuma is about 1948 or 58, wani abu makamancin haka. To kuma kaga ba a samar da kamfanin Abeokuta ba, Ajaokuta ba na sarrafa ƙarfe da sauransu sai around 1975 ne to 1980. To kaga kenan gwamnati ita ce ta fara ba da gudunmawa na a zo a harkan recycling ko kuma harkan gwangwan a Najeriya. Saboda ita ta buɗe investors dama su zo su yi investing, kuma ta ba da dama a haƙo ma'adanan, sannan a karɓi dattin al'umma a kai shi a sarrafa shi. To yanzu sai kuma mu je gaba ta gaba akan irin gudunmawar da kasuwancin yake badawa a Najeriya. Na farko dai, makata wai mahaukaci ya ce duk duniya. To idan ka ce harkan recycling business, duk Najeriya ni ban san wani sector da investors, foreign investors suke za su yi investing kai tsaye ba kamar abin da ya shafi harkan recycling ba.
Kana nufin babu wani sector da ake investing kamar wannan recycling din a
Haka, in ma akwai ni ban sani ba.
Baka sani.
Ya bincike na, ban san wani sector da ake zuwa a yi investing manyan kuɗaɗe ba kamar abin da ya shafi harkar recycling. Ina ce recycling, ba wai iya ƙarfe ba, duk abin da ya shafi wani abu da ake iya sarrafa shi a dawo da shi cikin al'umma su yi amfani da shi. To kaga kenan in dai har foreign investors za su zo suna investing manyan kuɗaɗen su a ƙasa irin wannan da take fama da rashin tsaro da sauransu da matsalar tattalin arziki, amma sun yadda suna da imanin akwai arziki a harkar, za su zo su investing kuɗaɗen su. Yana da kyau kenan mutanen ƙasar hankalinsu ya dawo kai. Na fatan ka fahimta. Daga cikin gudunmuwar da wannan kasuwancin namu yake badawa tana da yawa, ba za ta irgu ba, amma zan lissafa kaɗan. Na farko, gudunmawar da muke bada gurin tsaftace environment daga datti. Wa'annan kayan da kake gani na ƙarfe, roba, kwali, paper, Najeriya, according to Lagos State Government, in zan iya tuna a cikin watan nan ne gwamnatin Lagos ta faɗi cewa Lagos State duk rana a kullum tana karɓan datti daga gidaje, ba irin wannan da muke siya ba fa, wanda ake zuwa zuba a dustbin, wanda zero ne, wannan ba shi da amfani a gurinmu, ba za mu iya siyi ba. Irin datti na shara, na abinci, na sauransu. Tana ɗaukar wannan dattin a Lagos State a kullum kusan ton 13,000.
A Lagos?
Yes, 13,000, 13 ton. Wanda idan ka lissafa kenan, Lagos State iya wannan sharar da take karɓa daga gidaje a shekara tana karɓar ton 390,000. According to wanda suka iya samu kenan, lissafin da suka iya samu.
Banda waɗanda ake watsarwa a magudanan ruwa da sauransu.
Kwarai da gaske. Wanda kuma World Bank suka fitar da datansa a 2022 ne, 2020 to 23. Suka ce Najeriya tana samar da shara, datti wanda bai gaza ton miliyan 32 ba a shekara. Da a wancan lokacin. Yanzu an karu, an ƙara yawa, an ƙara amfani da sauran abubuwa. Allah kaɗai san adadin sharar da ake fitarwa, wanda suka ce zuwa 2040 ko 2030 Najeriya za ta na samar da sharar da bata gaza a ton miliyan 100 da wani abun ba.
Kuma a gabaki ɗaya wannan sharar da ake samarwa, ana iya sarrafa abin da bai gaza kaso 20 bane ba cikin 100.
Wato kaso 80.
Kaso 80 yana nan ba a iya sarrafa shi. Saboda me? Ƙarancin kamfaninnikan da za su karɓi kayan su sarrafa, da ƙarancin kamfaninnikan da suke da basirar da za su iya sarrafa wa'annan waste materials ɗin zuwa wasu abubuwa na amfanin yau da kullum daban-daban. To kaga kenan yanzu, for example, wa'annan adadin nauyin datti da yawansu da na lissafa maka, sai aka ce mu ba mu karɓa daga hannun al'umma ba, mun bar al'umma da wannan dattin a cikin environment. Me kake tunani zai faru? Na farko dai mutane ba su ci gaba da ajiye abin da suka gama amfani da shi a cikin gidansu ba. Dole za su fita su yadda shi a ƙasa ne, cikin kwatami ne, hanyoyin ruwa ne da sauransu. In a ƙasa ne Yawa, in a ƙasa ne za a samu soil pollution.
Pollution kenan. Gurɓacewar muhalli.
Yawa, gurɓacewar muhalli. Za a samu air pollution. Za a samu water pollution. Magudanan ruwa za su toshe, za a samu ambaliyar ruwa da za ta yi asarar rayuka da sauransu. Za a fuskanci mummunan hatsari na climate change a duniya. Saboda Najeriya tana daga cikin ƙasashen da Allah ya albarkace ta da adadin mutane masu yawa a duniya. Adadin mutanen da muke da shi shi ke determining adadin sharar da muke iya samarwa a duniya. Kaga kenan wajibi ne a samar da hanyar da za a na sarrafa wannan sharar da kuma yadda za a na karɓar ta daga cikin al'umma. Ashe gudunmawar da muke badawa a cikin al'umma bata gaza gudunmawar da likitoci suke iya badawa ba, bata gaza gudunmawar da jami'an tsaro suke badawa ba, da sauran duk wani sector da ake ganin yana da muhimmanci a duniya.
Idan muka koma ɓangaren samar da ayyukan yi, ana maganar yanzu fa harkar gwangwan da ana maganar kawai masu yin harkar gwangwan 'yan jari bola ne, waɗanda mutum zai zo ya hau bola, bai da gata, bai da wannan. Amma abubuwan sun fara canza. Za ga ai mutanen ma da wannan sana'a take ba ma aiki ya fi ƙarfin a tsaya iya nan, don masu wanda suka yi karatu ma suka yi da wannan, su ma suna zuwa wannan sana'a ta ba su aiki. Ya abin yake?
Alhamdulillahi, kamar yadda kai magana akan creating jobs, samar da aikin yi wa al'umma. So nan ma bari in ƙara. Kasuwanci dai mai zaman kanshi a Najeriya. Kasuwanci mai zaman kanshi a Najeriya. To ban san kasuwancin da ya ba wa matasa dama ta aikin yi ba kamar abin da ya shafi recycling.
Kana nufin ko noma ba a Noma bai
Ko noma. Ko noma. Zamfara suna noma yanzu? Borno suna noma? Katsina suna noma? Ba sa yi saboda me? Matsalan tsaro. Amma suna zuwa nan su nemi kuɗi da za su riƙe kansu da iyalansu. Wannan kasuwancin namu yana da mutanen ya ba sama mutane aiki wanda akalla a Najeriya ba su gaza miliyan 3 zuwa miliyan 2 da wani abu.
So kana nufin yanzu shi harkar gwangwan ta zama babban rumbu kenan a Najeriya?
Ta zama babban rumbu, ko ka ce rumfa shirgi. Ina fatan ka fahimta.
Haka.
Ta sama wa matasa da yawa aikin yi, kuma wai kada ka ce matasa ne wanda ba su yi karatu ba ko da sauransu. Yanzu haka a cikin wayata a sati ban samu korafi ko kuma neman alfarmar mutum yana son ya zo guri na ya kasuwancin jari bola ba. Ina ma magana masu digiri ne. Ɗaya, biyu, uku. Akwai wa'anda har ma service sun je sun gama.
Sun je sun yi bautar ƙasa.
Eh, amma saboda babu aiki a ƙasar suna ƙoƙarin ya za a yi mu jawo su a jikinmu mu ba su aiki. Amma saboda wani dalilai ban buɗe wannan ƙofar ta masu digiri ba, sai dai still akwai wanda a nan gurin ba za ka rasa wanda suke da NCE ba, diploma da sauransu, su ma suka fi yawa a wannan gurin nawa da kake wannan ma'aikata suke aiki a ƙarƙashin wannan kamfanin.
Wanda ka ba su, wanda suke aiki a ƙarƙashin ka.
To kaga kenan me ba harka ce ta jahilai ba kamar yadda ake gani, ko kuma ta wasu masu laifi kamar yadda mutane suke tunani.
Wasu na ganin ai mutum ma ba zai iya wannan harka ba sai yana shaye-shaye, ya fita daga hayyacinsa. Amma kuma kai da ganka ma za ga in ka ce kai harkar gwangwama ke, wani zai ce anya kuwa.
Haka ne. Haka mutane suke tunani saboda iya wanda suke iya gani kenan su ne wanda suke shaye-shaye. Amma ina tabbatar maka da cewa kaso 90 na wanda suke wannan kasuwancin mutane ne lafiyayyu, masu ba su shaye-shaye, ba su duk wani aiki na asha. Kamar yadda mutane suka kasa ganewa, a kowanne ɓangare na rayuwa ba a rasa ɓata gari, ba a rasa mutanen banza. A ko'ina a rayuwa za ka samu mutanen banza, za ka samu mutanen kirki. Adalci na rayuwa kuma shine kai wa mutane hukunci da abin da ya fi yawa a cikinsu. Alhamdulillah, ka shigo wannan ma'aikatan namu ka gani, ina tunanin baka ga wanda ya ma kama da yan shaye-shaye ba.
Gaskiya.
Haka ne?
Har yanzu ban gani ba.
Yawa, duk kaga mutane wanda they are decent, Mutane ne masu kamala, mutunci, sanin ya kamata, saboda na gaya ma duk suna da karatu. A da yawa ga su nan wanda suke taimaka mana gurin yin aikin interview ɗin nan, dukansu babu wanda ba shi da kwalin NCE ko diploma. Amma ka gansu suna zaune a nan suna aiki, suna taimakon 'yan uwansu da iyayensu da kansu, ba su dogara da sai gwamnati ta ba su aiki ba.
Na'am, akwai wani abu da mutane a unguwa suke kukawa a kai. Za ga za a ce duk inda aka buɗe dabar masu harkar gwangwan, za su ce yaran su ƙanana ana koya musu, duk da wasu da yawa suna koyan sana'a. Za ga duk inda aka buɗe daba za a samu yara za su zo su rinƙa yin aiki suna mai, amma kuma akwai ta wani ɓangare, tunda yaro ƙaramin yaro ba hankali ba ne da shi ba. Ba maki ya ɗan samu ƙarfe ya siyar ya ji daɗi an ba shi kuɗi, gobe sai je ɗauko tukunyar mahaifiyar shi ma ba ta sani ba ya zo ya kawo. Suna ganin kamar ai ana ɗan buɗawa yara suna zuwa suna yin abin da bai kamata ba, suna kawo kayan sata ana siya. Ya abin yake? Sannan baya ga wannan, a wannan level ɗin ma akwai wanda suke ganin ai a cikin wannan harkar akwai masu siyan kayan sata. Ya abin yake?
Wannan yana daga cikin ƙalubalen da muke fama da su da kuma rashin fahimta da mutane suka yi wa kasuwancin. Da kuma alhamdulillah ana ta samun ci gaba, muna ƙoƙarin mu ga mun tsaftace, mun gyara kasuwancin, mun kori ɓata gari daga cikinmu. Bari in baka ƙaramin misali da mutanen da suke a wannan yankin namu ko kuma a wannan masana'antar tawa. Duk wanda yake aiki a nan gurin ya riga ya sani daga cikin dokokin da muke da su shine ba a siyan kaya da daddare, ba a siyan kaya da sassafe, ba ma in taƙaice maka nan gurin dai ba ma fara aiki sai ƙarfe 7:30 na safe. Kowa ya tashi daga bacci. Muna kullewa kuma ƙarfe 7 na dare.
Na yamma.
Yawwa, na yamma, saboda me? Gudun zargi da kuma kare dukiyoyin al'umma. Dama daga cikin ayyukan da abin da yake ba da dama a saci kayan mutane shine kana operation da daddare. Lokacin da wasu suke bacci. Ba mu siyan kaya da daddare. Ko makoci na ya kawo kaya da daddare nan gurin, za a gaya mishi ka bari su da safe ka zo. Ba mu siyan kaya daga hannun ƙananan yara. Idan ba ta awa 1 ba ko awa 2 kafin ka zo, yaro ƙarami ya zo nan ya kawo kaya, na ce mishi wa ya bashi, ya ce mahaifiyar shi ta aiko shi ya saida. Sai na ce masa to ya je ya turo mahaifiyar tasa ta zo da kanta ta yi mana confirming. Sai ya kama hanya hanya, wanda ya karɓi kayan yana so ya siya saboda ya samu riba. Sai na ce mishi to ka ɗauki kayan, je ka auna ka ga kilo nawa ne, ka bi yaron ya kai ka gurin mahaifiyarsa, ka tabbatar ita ta turo shi ya zo ya sai da kayan. Yana bin yaron a hanya, sai yaron yake cewa mahaifiyar shi bata nan, tana coci, don haka kaza kaza. Ya kama hanya hanya, suka sake dawowa tare da yaron nan, ya gaya mani. Sai na ce to a bashi kayan shi ya tafi. Kuma ne wa yaron wani cewa kada in sake ganin shi a nan gurin. Ka gane, muna iya bakin ƙoƙarin mu gurin mu ga mun tsaftace wannan kasuwanci.
Yanzu da za a ce duk sauran masu wannan harka suna ɗaukan irin wannan mataki da kuke ɗauka, kana ganin ba za a daina ƙorafin da ake yi ba a game da ku akan wannan abu?
Za a daina insha Allah. Kuma wannan shine babban ƙoƙari ko yunkurin da muke yi domin tsaftace harkar. Kuma kamar yadda mutane suke yawan zargi su ce dan babban rashin adalcin da ake mana wanda yana so sa mana zuciya, sai ka ji an ce wai dan gwangwan barawo ne ko bai taɓa sata ba. Ina fatan ka fahimta.
Wato ko bai taɓa yi ba
ko bai ma taɓa sata ba, kawai barawo ne. Yanzu dai yau ka zo nan mun riga mun yi lodi ne, amma inda ka zo ba lokacin da aka yi lodi ba, zaka tadda kaya ne har sama, sai ka ɗaga kanka zaka gano kayan. Ina fatan ka fahimta. Yanzu dan Allah wa'annan kayan da muke tarawa na miliyoyin kuɗaɗe, duk kayan ku ne na sata al'umma. Dan cokalin ku, ludan ku da kuka nema kuka rasa, murfin tukunyan ku shine muke zuwa mu loda mota da miliyoyin kuɗi. Ya kamata a adalci. Kuma fa shi lalatacce lalatacce ne ko a gidansu. Idan ma yaron ku bai ɗauko ɗan murfi ko ya zo ya saida ba, ba mu siya ba, zai ɗaga filan mahaifiyar shi ya ɗauki kuɗi. Zai buɗe aljihun mahaifinsa da ya ajiye riga a ciki ya ɗauki kuɗi.
Wato irin yaran da suke lalata ba wai dabar yan gwangwan take lalata su ba, dama ai ƙoƙari a kula da tarbiyyar su da gida kenan. Kana nufin duk wanda aka mai tarbiyya ba ma zai ɗauka wannan hayan ba?
Dama duk wanda ka ji ana complain ya ɗauko kaya ya zo ya saida wa 'yan gwangwan, dama can ɓarawo ne, ya rasa tarbiyya ne daga gidansu. Laifin mahaifansa ne da basu iya bashi tarbiyyar ya gane kaza da kyau, kaza ba da kyau ba. Wanda ya ɗauki murfin tukunya ya zo ya saida, in bai ga murfin tukunyan nan ba, zai ɗauki wayar mahaifiyar shi ne. In ya ɗauki wayar mahaifiya mai ya kawo, 'yan gwangwan zai zo ya saidawa?
Haka.
Idan ya buɗe jakar mahaifiyar shi ya ebi kuɗi, ko ƙasan filanta ko samirar ta, ko kuma ya ɗauki ATM ɗin mahaifin shi ya je ya cire kuɗi, duk 'yan gwangwan ya zo ya saida wa kuɗin. Kaga kenan wanda ya lalace dama ya lalace ne sakacin iyayensa da suka kasa bashi tarbiyya. Abin da nake kira shine Iyaye su ba wa 'ya'yansu tarbiyya, su kula da tarbiyyan 'ya'yansu. Amma mu 'yan gwangwan, banda taimakon al'umma da muka yi, muka sama musu ayyukan yi, kuma muke tsaftace community ko kuma environment ɗinmu daga datti, tare da gudunmawar da muke badawa wajen samar da yanayi mai kyau, babu wani abu a tattare da mu sai alkhairi.
Akwai wani bayani da kai ɗazu kake maganar a harkan gwangwan a yanzu akwai wata harka da take in demand, wato ake buƙatar ta sosai, wadda nan gaba kana ganin bawa wannan harkar mahimmanci zai taimaka, zai bada ma'ana. Zan so ka mana ƙarin haske.
Eh, kamar yadda aka sani shine gwangwan ta kasu zuwa kashi-kashi daban. Ɓangare ne da dama a cikin harkan gwangwan. Akwai ɓangaren ƙarafa, wanda kamfanonukan da suke mu'amala da harkan ƙarfe daban, akwai na aluminium, akwai copper, brass da sauransu. Akwai kuma ɓangaren da su babu abin da suke nema suke siye sai roba. Akwai PET roba wacce take ta lemo, ta ruwan sha na gora, akwai robobi irin wannan ciya da sauransu. Wanda yanzu inda duniya ta fuskanta shine, ko kuma inda alƙalama suka dosa shine ɓangaren recycling na plastic.
Plastic, roba kenan.
Roba kenan.
Robar ruwa.
Robar ruwa.
Irin wannan kenan.
Yawwa, alhamdulillah, kamar wannan kenan.
Kada mi mabiju talla ba rufe.
Eh, kan mi musu
Irin wannan roba.
Irin wannan roba.
Wato wannan yana daga cikin harkar da yanzu nan gaba a duniya ake kallo kenan. Da za ga ai zubar da su ma ake, su toshe magudanan ruwa, ba su da amfani. Amma yanzu ga mutane suna bi suna tsinta, ana tara su, za ga har mota mota wani lokacin. Me yasa?
Saboda na farko dai ita wannan robar is a recycling items, na fatan ka fahimta.
Na'am.
Akwai abin da yake akan iya recycling ɗinsa a cikin abubuwan da muke amfani da su yau na yau da kullum.
Za a iya juya shi. A sake amfani da shi, eh.
Akwai kuma wanda ba a iya recycling ɗinsu, ba a iya juya su. To wannan roba tana daga cikin abubuwan da ake they are recyclable. Akan iya juya su a dawo da su domin amfanin yau da kullum. Kuma idan ka zo ka lissafa, kai amfani da common sense ma, ai sarrafa ko dawo da abin da yake da akwai shi ya fi sauƙi kan samar da sabo. Ina fatan ka fahimta.
Na'am.
So ana da matuƙar yunwa ko buƙatar wannan robobin, irin wannan robobin a kasuwar duniya. Duk da wannan zan iya cewa is part of wani sirri na kasuwa, amma dai saboda mu jawo mutane su shigo ciki, so nake wannan bayani. Ina fatan ka fahimta.
Na'am, wato wannan kasuwa buɗe take kenan ga sababbi masu sha'awar sana'a kenan.
A buɗe Kwarai da gaske, ai dole kasuwar ta kasance a buɗe, saboda kamar yadda na ɗauko maka bayani a ɗazu, Najeriya tana samar da shara da ti wanda bai gaza a ton miliyan 32 ba a shekara, kuma wanda ake iya sarrafawa baya wuce 20% out of 100 na wannan abu. Kaga kenan akwai demand na kuma investors su zo su yi investing a ciki. Kenan akwai demand na al'umma su shigo, su zo a aikin tare da su, a haɗu domin ciyar da wannan sector ɗin gaba. Ina fatan ka fahimta.
Na'am. To baya ga nan, a wani lokaci an taɓa yin wani research, ake maganar yawanci yanzu ana komawa motoci na masu amfani da electric car, motoci masu lantarki. Za ga yawanci motoci masu lantarki batira suke amfani da shi, batira kuma manyan batira. Ana maganar irin yanzu mutane suna koma har da shugaban ƙasa ana maganar ma solar. Irin waɗannan solar, kasan ba wai irin waɗannan batiran da ake magana don ba, ana maganar manya-manyan batir. Da manya-manyan batir su ne yawanci wanda ake amfani da lead ion batir. To wannan lithium ɗin nan ana maganar ana samun shi a kasuwar gwangwan. Kuma ana maganar ma banda kayan maganar wannan roba ne, da abin da na sani shine wannan ma lithium ɗin yana daga cikin abin da ƙasashe kaɗan ne suke iya samar da sabo. To yawanci ana samu wurin masu recycling, wanda ana tunanin nan gaba shi ma zai zama hot cake. Ban sani ba ko akwai wani abu da aka ce akan wannan.
Wannan dai haka ne, yana da alaƙa da maganar da ne gaba ɗaya akan harkar recycling ɗin. Saboda duk abin da ya kawo ake ƙoƙarin a dawo amfani da solar ko kuma electric abubuwa shine climate change. Rage ko samar da sauyi, juyin juya hali na ɗumamar yanayi. So kamar yadda nuna maka, ɓangaren recycling shi yake bada gudunmawa mai ƙarfi gurin samar da wannan.
wajen kare muhalli.
To su kansu wannan batiran da ake yi da lithium ɗin, bayan shi ana samar da shi lithium ɗin ta hanyar mining kenan daga ƙarƙashin ƙasa, to ana iya samun irin wa'annan kuma wanda An riga an gama amfani da su, za a kawo wa 'yan gwangwan mu siya, mu kuma sai mu yi supplying ɗinsu ga kamfaninikan da suke recycling ɗinsu. Duk dai ba mu fita daga waccan da'irar ba, kuma yana daga cikin ɓangaren da yanzu shi ma yake da gobe mai kyau a kasuwar duniya ta harkar recycling.
Na'am. Yanzu me ya kamata a ce gwamnati, duk da dai ka ce ka yi kira ga al'umma da sauransu, me ya kamata a ce gwamnati ta yi domin dafa ma wannan sana'a ta gwangwan, duba da gudunmawar da take bayarwa?
Eh, ƙwarai da gaske, for now muna buƙatar government intervention a cikin harkar, saboda sau da yawa ma wasu gwamnonin sun kasa fahimtar me ake nufi da recycling business ko kuma recycling sector. Da yake da yawan wasu gwamnonin ko kuma kawai 'yan siyasa ne, ba su bibiya rayuwa take a baya ba, suka samu dama a yanzu. I'm sorry to say, kamar gwamnatin mai Borno State, a 2022 gwamnatin Borno State ta yi banning harkar scraps business a Borno State gabaki ɗaya, wanda wannan yana daga cikin abin da ya ƙara ta'azzara matsalan tsaro a North East.
Na'am, wato kana nufin dakatar da harkar gwangwan ta janyo tsaro, matsalar tsaro kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Me yasa?
Ko da gwamnan Zulum ya sani ko bai sani ba, banning harkar recycling ko kuma scraps business da ya yi a Borno State ya ba da gudunmawa sosai da sosai da kusan kaso 70% gurin ƙara ta'azzarar matsalar Boko Haram da sauran duk wani insecurity matsaloli da ake fama da su a North East. Saboda mutane, na gaya maka muna da ma'aikata a cikin wannan ministry namu na harkar recycling da basu gaza miliyan 3 ba a faɗin ƙasa baki ɗaya. Wanda Borno State tana da local government guda 27, wanda a ciki tana da mutane masu yawa wanda sun dogara ne da wannan kasuwanci na gwangwan. Matasa ne masu ƙarfi a jiki wanda suke ji da ƙuruciya da samartaka da lafiya, amma gwamnati ta kasa ba su aikin yi. Wannan kasuwancin namu shi ya sama musu da aikin yi, amma kwatsam saboda rashin fahimta na wa'annan gwamnoni ko kuma wa'anda suke a cikin gwamnati, suka zo suka daƙile wannan kasuwancin ba tare da sun sama wa matasa makoma na aikin da ya kamata su je su yi ba. Wannan yasa da aka zo yanzu Boko Haram ta ƙara dawowa da ƙarfinta, ba za a rasa irin wa'annan matasan da suka rasa aikin yi ba.
Sai su shiga kawai.
Za su shiga. An zo an baka kuɗi, an ce je ta da wancan, kashe wancan, dama ka kwana da yunwa, ga yunwa ga talauci. In ba mutum mai tsoron Allah ba ne ba zai iya faɗa kowane irin hali. So kamar haka yana da kyau gwamnoninmu su duba da gwamnatin Cross Rivers. In zan iya tunawa, a 2017 Cross Rivers sun gamu da ƙalubale da suka ce yan gwangwan suna lalata musu kaya ta harkan vandalism da sauransu, wanda suka ta kuka a kai, sai suka yi tunanin su rufe kasuwancin gwangwan gaba ɗaya. Da yake gwamnati ce mai tunani a lokacin, sai ta ga a'a, wannan kasuwanci da mutane suke take riƙe da mutane ta hanyar sama musu aikin yi da kuma gudunmuwar wa community, bai kamata a rufe ta ba, amma a samar da regulation a cikin kasuwancin. Sai aka samu government intervention a wannan lokacin. A 2017 gwamnatin Cross Rivers ta zo ta ƙirƙiri wata doka da za ta na sa ido akan harkar kasuwancin gwangwan. Zuwa 2025 ɗin nan ma, bai fi watanni 3 ba ko 4, na ga wani daga cikin 'yan majalisar tarayya na gwamnatin jihar Cross River ya sake tashi a majalisar su ta jiha, ya sake passing bill akan a yi amending din wannan dokar da ta ba wa 'yan jari bola ko kuma 'yan gwangwan damar yin gwangwan a Lagos State. A samu gwamnati Okay, a Rivers State, a samu intervention na gwamnati a ciki.
Lagos ko a Rivers?
Na fatan ka fahimta. Wannan ɓangaren tsaftace kasuwancin kenan a taƙaice.
Kana nufin su a nan Rivers sun fi ƙoƙari ta wannan ɓangaren kenan, duk da ba lalle ba ne a ce su ne na ɗaya ma a wannan harkar gwangwan ba ko?
Ba lalle ba ne a ce su ne na ɗaya, amma dai suna daga cikin waɗanda suka yi wannan ƙoƙarin. Zaka samu da yawa a shekarun baya, bai fi shekara 1 ba ko 2, akwai wani da na gani wanda yana ɗaukar kanshi a professor, ba bai san menene duniya take tafiya a kai ba. Dan ba wai dan kai earning certificate kawai shi yake nuna cewa kai ka san komai ba. So in baka da ilimi akan abu, kakka cusa kanka, domin za a ga wallanka a gurin. Wanda lokacin ya fito ke kira da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Malam Dikko Radda ta banning ɗin harkar gwangwan a Katsina.
Ta hana Katsina.
A wannan kadamin da jihar Katsina take fama da insecurity,
rashin aiki, rashin tsaro.
Rashin tsaro. Kuma Sakamakon ba sa iya noma ne, babu aikin yi.
Ba iya yin noma. Sannan kuma inda ake da samar da aiki kuma an ce a hana.
An ce a hana shi. To amma dai alhamdulillahi, manyanmu na ƙasa suka shiga suka fita, suka yi ƙoƙari suka fahimtar da gwamnati amfanin wannan kasuwancin.
Wato farfesa ne yake bada wannan shawara a lokacin kenan.
Wani farfesa ne mai zaman kai shi yake bada wannan shawara. Saboda ba komai, kamar yadda na gaya maka, ba kuma yake koya a aji ba. So bayan nan.
A cikin taimako da muke bukata daga gwamnati, saboda 'yan kasuwan da za su shigo yanzu ko kuma wanda suke a ciki yanzu suke bukatan jari ko kuma wani abu makamancin haka. Duk da kwarai da gaske federal government ta yi matukar kokari a wannan lokacin gurin ta ga ta tallafa harkan da yake na waste management, saboda a ƙarƙashin Bank of Industries sun samar da wani project na idan kana da kamfani, kamar ni din yanzu ina running as a company, babu wani ka'ida da ban cika ba wanda ya danganci takardu ko wani abu makamancin haka, ina biyan tax da komai da komai. Akwai grant da suke badawa da loan a ƙarƙashin Bank of Industry, wanda idan kana harkar recycling zaka iya zuwa ka je ka yi requesting, su duba yiwuwar baka kuma su baka. To, abin da nake kira daga gwamnatin tarayya shine a sauƙaƙa hanyar samu, saboda for example mu da muke ƙananun 'yan kasuwa, muke tasowa, muke da mafarkin mu girma, akwai abubuwan da idan ka zo kana neman grant daga gwamnati ko kuma loan daga bankuna, zaka ga cika wa'annan ka'idojin zai zamo abu mai wahala a gurinka. Sai kaga kenan dama kamar damar ta takaita ne a wajen investors, manyan 'yan kasuwa wanda su zo su yi investing a ciki. Wanda kuma yana da kyau a tallafi na ƙasa ne da suke da burin zama manya, su kai ga cika muradinsu da mafarkinsu a fagen recycling. Wannan shine kiran da zan yi a takaice wa gwamnati, insha Allah.
Haka. Wani abu da zan so na tambaya in ban manta ba shine, a baya bayan nan an ta samun wani matsala, za ga ana nunowa a hoto, a bidiyo, a TV, a labarai, ga mutum ya je yanka, ya je satar kebur, ya ta tashi da shi ya mutu da sauransu. Wannan ma duk ana halakanta shi da wannan sana'a. Ya kuke ji? Me za ka ce akan wannan?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas abun yakan mana ciwo, ba mu jin daɗi mu ga an samu wata matsala ta cutar da al'umma, a ce kuma daga cikin wa'annan mutanen suka fita. Kamar yadda na gaya maka, a kowane ɓangare ba a rasa mutanen kirki, ba a rasa ɓata gari. Wa'annan da suke irin wannan operation ɗin su ne ɓata gari daga cikinmu. Kuma a kullum uwar ƙungiya ta ƙasa ta 'yan gwangwan Naswaddin ƙoƙari take ta ga ta tsabtace kasuwancin, ta kori wa'annan daga cikinmu. Sau da yawa ma sukan kama wa'anda suke da alaka da irin wannan kasuwancin, an kama su, su yi handling ɗinsu wa jami'an tsaro da kansu. Ta kenan duk wanda zai kama wanda kake zargi a cikin shi ɓata gari ne, ya zo ya miƙa jami'an tsaro shi, ai baya supporting abin da ake na rashin daidai. Kuma jan hankalin da zan yi ga wa'annan ɓata garin shine ya kamata su sani, ya kai ɗan uwa, lokacin da ka zo kake ƙoƙarin datse cable na transformer ta wata unguwa ko kuma wani ɓangare da take bawa wuta, shin baka tunanin wannan transformer a wannan area tana ba wani asibiti wuta a lokacin? Baka tunanin a wannan time ɗin ana tsaka da yi wa wani operation ne? Me kake tunani idan ka cire wutar unguwa guda da take da asibitoci, masana'antu da sauransu, aka zo ga wani bawan Allah yana fama da rashin lafiya, amma saboda kai a matsayinka mai son zuciya ka datse musu wuta, babu yadda za a yi mishi operation?
Na wato kana nufin ana datse wutan ma da wuta suna datsewa?
Babu wuta. For example, abin da yake faruwa, zaka ga yawanci inda aka ci gaba, yanayin ba da wutar su lokaci gare shi. Haka ne, sai aka ce can unguwar ana bata wuta daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Wannan ɓata garin da yawa sun san lokacin da ake ba unguwannin wuta, sai suka zo kafin lokacin da za a kawo wuta.
Sai su zo su
Sai su datse. Maybe su kuma a asibiti nan jira suke kawai a dawo da wuta su zo su yi aiki.
Sai a
To ka zo ka jefa al'ummar wannan yankin da wannan asibitin a cikin duhu.
To kuma hatsarin ma da ke ciki, zaka ta gani ana nuno hotuna, mutum ya je datsewa, wuta ta ja shi ya mutu. Wannan bai hana wani gobe kuma ya je ya sake yi. Me ke faruwa?
Eh, haka bai shida ba sa da alaka. Kamar yadda zaka ga dan Boko Haram ya je ya tada bom ya mutu, amma baya hana gobe wani dan Boko Haram din shi ma ya je ya tada bom ya mutu. Kidnappers ya tafi operation ya haɗu da 'yan sanda ko jami'an tsaro su kashe shi, baya hana wani kidnappers din ya je ya fita operation gobe. Kuma abin da nake so wa'annan ɓata garin su sani cewa da su da kidnappers da 'yan Boko Haram da duk wani ɗan ta'adda ba su da bambanci.
Me yasa?
Yanda ɗan ta'adda ba yana kashe rai bane ba? Watakila ma in ya zo bai fiya harbi mutum uku huɗu ya sauri ya gudu ba saboda jami'an tsaro, ko ya ɗauki uku huɗu. Kai da ka zo ka datsa wuta, a wutar akwai ta asibiti, a wutan nan akwai na clinic clinic, a wutan nan akwai na masana'antu da dama. Na farko, asibitin nan zaka iya haddasa rayukan, sanadin salwantar da rayukan al'umma.
Masana'antu za su
Masana'antu za su durƙushe.
Masu neman aiki da wuta duka.
Masu neman aiki za su rasa aiki.
Gidajen da suke amfani da wuta a matsayin al'amuran su na yau da kullum za su rasa. To, me ya kai wannan ta'addanci?
To, a ƙarshe za mu so ka, ban san me za ka faɗa ma ban misali, akwai 'yan boko wanda sun kusan ritaya, suna da kuɗi, da 'yan siyasa sun rasa ya za su yi da kuɗi, kuma ka faɗa ka ce wannan sana'a ce da take buƙatar masu kuɗi su zo su nemi kuɗi da ita. Akwai matasa kuma da dai sauransu, akwai wasu 'yan albashi haka suna tunanin me za su ƙara, so da yanzu albashi baya riƙe mutane, wata harka za su ƙara. Misali, sun ɗanyi adashin gata sun karɓo, ina za su sa kuɗin su juya? Me za ka faɗa musu idan suna sha'awar su zo wannan kasuwa?
Kamar yadda nake faɗa kullum, ƙofar mu a cikin wannan kasuwancin a buɗe take. Dama da yawa yanzu 'yan boko sun gama bokon sun dawo, sun gama aikin sun dawo, ɗan abin da ya samu a matsayin benefit sai ya zo ya investing a wani kasuwanci na daban. Wanda kuma ya san mecece harkan gwangwan sai ya zo ya investing. Na san 'yan boko da dama ko kuma ma'aikatan gwamnati da dama da ma'aikatan tsaro da sauransu da suka yi ritaya daga aiki kuma yanzu suka zo suke harkan gwangwan. Na san wa'anda yanzu suna nan da kuɗinsu a hannu, suna neman wanda za su ba ya juya musu, saboda su ba za su iya harkan ba, ba su sanya take ba, amma suna neman wa'anda suke a cikin system ɗin su yi investing a jikinsu da sauransu. To, ina kira ga al'umma cewa su duba mutane masu amana wa'anda suke da kuma good management a cikin kasuwancinsu, su yi investing a jikinsu. Za ka iya yin gwangwan ba tare da ka taɓa zuwa gurin da ake yin gwangwan ba. Za ka iya siyan share. For example, ni da nake running as a company, za ka iya zuwa ka siyi share a gurin kamfani na, ko kuma ka zo mu yi agreement da kai, a ga wasu manyan miliyoyi da kake da su kuma ka rasa yadda za ka yi da su, so kana so ka zo ka yi investing a ƙarƙashin kamfani na, menene makomarka da kuma dukiyarka, wanne tanadi ne maka? Idan na gaya maka ka ji ka aminta da wannan, shikenan, ƙofa a buɗe take, mutum sai ya investing. Kana gida a Kano, Katsina, Daura ko wani abu makamancin haka.
Ana nan, kuɗinka suna Lagos.
Amma ana nan ana maka gwangwan da kuɗinka a Lagos.
A Lagos, na'am.
Da wannan shine a taƙaice.
Na'am. To, mun gode sosai da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da kai. Muna fatan nan gaba idan buƙata ta zo a kuma amsa mana.
Insha Allahu, a koda yaushe ƙofar mu a buɗe take, muna maraba da ku kuma muna muku fatan alkhairi. A madadin kafitanin ma'aikatan wannan kamfani na Getso Scraps and Multipurpose Company Limited, ni Usman Yusuf Siraj, mamallakin kamfanin, nake yi wa kowa da kowa fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya mai da ku gida lafiya.
Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Yawa. To, sai mu yi a gurguje.